Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 72. 72. Abba Aminu ya ce, "Baba, na ga Kausar ina son ta da aure, shi yasa kai tsaye na ce zan zo wajen ka na shaida maka, saboda ni ba yaro bane, ba zan tsaya soyayya ba, gwara a yi wadda ake yi. Idan kun shirya, ni a shirye nake. Idan har tana so na, akwai auren 'yata bayan sallar layya da wata ɗaya. Ina son a gama rana ɗaya a yi shi. Don haka idan har Kausar ta shirya, jibi zan turo magabata a tsayar da magana, komai da komai, a saka ranar biki daidai da na Maryama." Kausar ta ɗago ta kalle shi kamar za ta yi kuka, tana langabar da kanta gefe. Ya ɗaga mata gira yana murmushi. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta. Baba ya ce, "Alhamdulillahi, irin mijin da nake roƙa ma Kausar da Zahra kenan, miji na gari wanda zai so ka tsakani da Allah. Amma don Allah kai na ina ne?" Abba Aminu ya murmushi ya masa bayani a taƙaice. Baba ya ce, "Anya baka fi ƙarfin mu ba?" Abba Aminu ya ajiye masa ɗaurin 'yan 500 500, ya miƙe ya ce, "Baba, zan sake magana da ita idan mun shirya jibi insha Allah zan turo. Mu kwana lafiya." Baba ya ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi, an gode. Ashe kai ne kake ta wahala da mu kai da minista, Allah ya yi albarka. Kausar, maza raka shi." Bayansa da ke bi jikinta har rawa yake. Dab da gate ya tsaya yana kallon ta, kanta ƙasa. "Wannan shine bakin naki, baby? Ko dai ban miki ba?" Fuskar ta rufe da tafin hannunta tana murmushi. Murmushi ya saki ya ce, "Kin amince zaki aure ni jibin da turo magabata na?" Kai ta ɗaga tana juyawa da gudu. Kai ya girgiza yana shafa gemun zai fice, yana jin tsananin ƙaunar yarinyar a ransa. Aiko da ya zo gida, Ammi kaɗai a falon. Ya zauna kusan ta yana murmushi. Ta miƙe ta bar masa wajen. Yau duk yadda Abba Aminu ya so samun Ammi ta gidan, tana miƙewa ɓangaren da ta wuce ta rufe ƙofa, saboda yadda take sama idan suna kusa da juna za ta yi masa abin da zai ji haushin ta, gwara ta killace kanta shi ya fi mata. Bari mu koma Abuja. 12 na dare, kwance suke saman katafaren gadon, hannunsa na yawo a jikinta cikin wani fitinannen salo, yana shafa albarkatun ƙirjinta yana sauke numfashi sosai. Ya shigar da ita cikin jikinsa, ta lafiya jikinsa tana baccinta, bata ma san kalar wasan da yake da sassan jikinta ba tare da twins ɗinta. Dan baccin bai mata ɗaukar wasa ba, wanda sai da ta gama masa rigima ba za ta kwana da shi ba, ita ɗakinta za ta kwana ko wajen su Sanat. Cikin dabara ya samu ta kwanta wajensa, ya kalallame ta da zafafan kalamansa tare da tarin soyayyarsa mai cike mai saka dole a ji shauƙin kasancewa a jikinsa. Numfashi ja da ƙarfi, hannunsa yana sake laluban ƙirjinta. Kaifafan limsassun fararen idanunsa wanda suka gama rikidewa suka yi ja ya zuba mata, sai sauke numfashi take a natse. Ta cinno baki gaba, bakin ya kame yana kisan a hankali, hannayensa tsakanin ƙirjinta da cinyoyinta. A nitse ɗan ɗago ya janye hannun ficiciyar rigar baccinta, yana dukar da kansa, ya zura harshensa yana lasar nipples ɗinta tare da hura mata iska. Ya fara tsotsa kamar jariri yana sauke numfashi. Wata irin fitinanniyar soyayyarta da sha'awarta suna ƙara motsa masa. Hankali ya fara motsawa, ta fara motsawa, tana ɗan jujjuya kanta tana sake lafewa cikin jikinsa, saboda yadda yake tsotsar bala'in daɗi take ji na fitar hankali. Duk da ta ɗauka cikin mafarki ne, a shagwaɓe tana miƙa ta ce, "Daddy na, ka iya shan mama." Shatima yadda ya ji ta fara zaucewa tana sakin zance, ya ƙara himma tare da salo-salo, sai da ya rikita ta yi da HQ ɗinta inda ni'ima take kwarara. Ya shiga kissing wajen a hankali wanda ya farkar da Kerry daga bacci. Tsabar yadda yake bi da ita ya hana ta masa rikici, sai wani numfashi da take saukewa tana damƙe filo da hannunta tana jujjuya kanta. Tafiya da ta yi tafiya, Shatima ya koma gidan jiya, wanda sai lokacin Kerry ta dawo hayyacinta, amma ina, Shatima ba zai iya barinta ba. Tuntuni ya shige da ƙyar cikin cikakkiyar lafiyarsa yake sarrafa ta tare da wani irin murza ta cakuɗa ta, yana lasar fuskarta zuwa ƙasan wuyanta tare da sumbatar ta, yana kiranta kalamai masu tsada, yana wani irin ƙanƙame ta, yana haƙar ta cikin fitinannen salon da yake ƙara shigewa can cikin can ƙasan zuciyarta. Duk da tana jin azaba kusan kalar ta jiya, bambancin kaɗan ne, amma yau kalar abubuwan sun sha bamban da na jiya. Ya hana ta kukan saboda tsadaddun kalaman da nashi kukan marar sauti yana ƙara gigita ta. Hawaye take tana riƙe sa tana girgiza kanta. Azaba take ji wadda wani salon nasa ya kwashe mata kaso 50 a cikin 100.
Na azabar da take ji. Ajiyar zuciya kawai take saukewa. Bayan lokaci mai ɗan tsayi ya murgina gefe yana lumshe idanunsa tare da faɗin, "Alhamdulillahi ya Allah." Ya faɗa yana murginowa ya rungume ta, yana sumbatar fuskarta zuwa wuyanta da ƙirjinta, ya manna bakinsa kan kunnenta can ƙasa ƙasa cikin taushin murya ya furta, "Thank you so much, my sweet, my heartbeat, my baby honey, my ruhi. Allah ya miki albarka. I love you, baby ruhin ta son so sahiba." Kukan shagwaɓa da sakar masa tana ture shi ta ce, "Daddy love, ba ruwana da kai, ni kamar da wajen mami na. Jikina ko ina ciwo yake min." Murmushi saki yana kallon kyakkyawar fuskar ta ta ɗan hasken fitilar gefen gadon da bakin kukan ya kamo yana tsotsa tare da shafa kanta. Cizonsa ta yi a harshen sai saki bakin yana dariya ce, "Okay, okay, kin rama rigimar ta isa maru. Oya taho mu je na gasa ki, zaki sha chocolate." Ka faɗa ta makale tana kukanta da zallar shagwaba. Riga ya saka ya cicciɓe ta sai ban ɗaki. Gasa ta yi sosai tana masa shagwaba da kuka, yana lallaɓa ta tare da zafafan kalamansa masu tsaya mata a rai. Bayan sun yi wankan tsarki sun fito, da kansa ya shirya ta, ya rungume a barsa suka shige cikin tufiyar. Sai da ta gama masa taɓara yana lallaɓa ta tare da mata massaging kafin ta yi bacci. Tana bacci Shatima ya janye jikinsa daga nata, ya ɗauro alwala, ya sanya jallabiya, ya fara sallar nafila kamar yadda ya saba cikin talatainin dare. Washe gari a garin Jigawa, Abba Aminu yana dawowa daga masallaci sallar asuba ya nufi ɗakin Ammi. Cikin sa'a yana murɗa ƙofar ta buɗe ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Tana zaune kan darduma, hannayenta sama tana addu'a, amma baka jin me take cewa. Lallaɓowa yayi ya zauna bayan ta, ya sanya mata kafafunsa, ya zira hannayensa ta hannunta ya haɗe su yana faɗin, "Amin ya rabbil izzata, Hajiya ta ki roƙa mana alkhairi." "Amin ya Allah." Ami ko motsi ba ta yi ba sai da ta gama addu'o'inta tana shafawa ta fara kiciniyar ƙwace jikinta. Matse ta yana dariya ya ce, "Don Allah ki tsaya Abida tawa, ni na Allah magana za mu yi ta fahimta, please." Ya faɗa yana ƙyanƙyame ta. Kallonsa take cike da mamaki ta ce, "Okay, sake ni, ai ba dole sai ina jikinka ba za mu yi magana. Ni ma ta Allah ce ba taka ba. Ka san inda take, ka san inda take, inda taka take Aminu. Sake ni, ka matse ni, me kake yi haka ne?" Dariya yayi yana jan hancin ta ce, "Soyayya mana, ni ba bebin ki ba ne eh?" A zafafa ta ce, "Na fasa, sake ni." Riƙe ta yi gam ya ce, "Don girman Allah ki tsaya amma mu yi magana." Tsayawa ta tana kauda kanta daga kallonsa. A natsaye yana murza tafin hannunta ya ce, "Wallahi ina son ki, ke shaida ce. Akwai abin da yake zuwar ma mutum akan kaddara, ko da baka son abin ko baka shirya masa baya zo maka akan dole ka ji kana son ginsa. Don Allah Abida ki fahimce ni, ba don bana son ki ba, kaddara ta ce ta zo a haka. Ki haƙuri, zan ƙara aure gobe insha Allah. Za a kai kuɗin auren, tun jiya na yi magana da kawu Bala, ina son a saka rana ɗaya da na Maryam. Don Allah kar ki tashi hankalinki, wallahi ina son ki, ba macen da za ta ƙwace miki matsayinki a wajena." Ami wani irin bala'in jiri take ji a zaunen, take ta ji kanta na juyawa ba arziki, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, na ji, shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Shi kaɗai ta iya faɗa tana sauke numfashi. Abba Aminu ya rungume ta yana buga bayan ta ya ce, "Amin ya Allah, na gode, Allah ya miki albarka Abida ta." Kai ta jinjina tana ƙoƙarin zara jikinta, ya ƙi bata damar ta sake shi. Dole ta haƙura, amma ji take kamar a jikin garwashin wuta take. Bar mu koma Abuja. Tun bayan da suka yi sallar asuba suke bacci, bayan ya bata maganin zazzaɓi ta sha saboda jikinta akwai zazzaɓi. Sai 11 na safe suka farka, ita ce ta fara farkawa. Tana farkawa ya tashi da kansa ya mata wanka ya shirya ta suka sauko. Sai fushi take da shi, haka ya lallaba ta. Ta yi breakfast. Ƙarfe 12 su Sahila suka yi shirin tafiya. Kai ta aza kuka ta riƙe Sahila da Nadiya gam, ba za su tafi ba. Shatima ya koma cikin lallashi ce, "Yi baby, zan kai ki gobe, bari kukan, dama baki da lafiya. Sahila, ku je wajen mota, Malik na jiran ku. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Nadiya, ki gaishe da su ummanku." Sahila tana goge ƙwallon rabuwa da ƙawarta ta ce, "Mun gode Daddy, Allah ya ƙara girma, haɗuwar alkhairi, bestie, bye." Ta faɗa tana ɗaukar jakarta. Nadiya ma kukan rabuwa da yayarta take, haka suka fice. Kai da tana ta faman rigima, Shatima ya rungume ta yana lallashinta. Hawa mai aikin kai da ta kwashi kayan su Nadiya ta tafi kai ta tafi ta kai musu. Cikin kuka ta ce, "Daddy, don Allah ka bar ni da Bisi, ina son ganin mami da su umma na." Hucin ɗumin numfashinsa ya shaƙa mata Yana ɗora ta kan cinyarsa ya rungume ta yana kallon tsagwaron rikicin da take yana sakin murmushi. Raɗa ya mata a kunnen ta, "My baby, tsaya na kira miki mami da ummanki har da dad ɗinki, shikenan rigimar ta ƙare ko?" Ya ƙarashe magana yana laso tsakiyar kunnenta tare da sumbatar tsakiyar kunnenta. A shagwaɓe ta ɗaga kanta tana kallonsa tare da ƙanƙame shi tana turo masa jajayen leɓɓanta tana zubar da hawaye. Tafin hannunsa ya sanya ya ɗago fuskarta tare da haɗe face ɗinsa yana mata sahihin kallon ƙauna. Can ƙasa ƙasa ya mata magana yana goga tsinin hancinsa akan tsinin hancinta. "My sweetheart bitch, ba na hana ki zubar min da wannan zazzafin hawayen ba na ba dalili? Zo na shanye su, yi haƙuri, yanzu zan kira miki maminki," ya faɗa cikin wani irin cool voice yana shanye mata hawayen tare da sumbatar dukkan fuskar ta. Ya mata raɗa cikin kunnenta ta maƙale kafaɗa tana ɓare masa baki za ta saki kuka. "Okay, okay, ya isa bebin ruhinta. Wasa nake miki," ya faɗa yana shafa fuskar ta ya zuba mata kaifafan lamsassun idanunsa yana wani irin sassanyen murmushi. Kallonsa ta yi shagwaɓe ta ce, "Daddy, jikina ciwo yake kuma yunwa nake ji," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bayan da ya shafa a natse ya ce, "Sorry baby na, zai daina. Zan miki massage. Kin ga girkin gidan anti sai an yi azahar za a kawo. Na safe ya yi sanyi, yanzu mu je kicin mu ga abin da za ki iya ci. Mai aiki ta miki shaf shaf ko mu tafi restaurant ne?" Eh. Kanta ta ɗaga masa tana kallonsa tana narkar da fuska. Hankali ta ce, "To kira min su mami ka ji Daddy na." A natse ya amsa da "Okay baby." Ya shafa wuyanta ya ƙara matse ta a jikinsa yana faɗin, "Akwai zafi jikinki, dole sai kin sha magani," ya faɗa yana ɗaukar wayarsa da take ajiye kan center table don a yau ita kaɗai ya kunna, iya families ɗinsa yake waya da su a ciki. Lambar mami ya dialing. A shagwaɓe tana tura kanta ƙasan wuyansa ta ce, "Daddy, ni ba na so, ba zan sha magani ba, yunwa nake ji." Tattausan tafin hannunsa ya ɗora a kan bakinta yana kallon ta da idanu cikin wani irin love yake mata magana ta yi shiru. Shirin ce tana ƙoƙarin cizon sa a tafin hannunsa ta gaza kamo fatar tafin hannun. Murmushi ya yi zura mata ƙaramar yatsarsa a bakinta. Kallonsa take ta shiga shan yatsar tana janye idanunta daga kallonsa saboda yadda take jin wani irin fitinannen soyayyarsa na ratsa sassan jikinta. Idanun sai ya ɗan lumshe yana jin yadda take shan yatsarsa kamar ta samu lollipop. Kiran har ya katse mami bata ɗaga ba ya furzar da iskar bakinsa a natse ya sake mata wani kiran. Can kuwa Jigawa mami na tare da Ammi Abida. Tunda ta shigo ta gane ba lafiya ba. Hakan ya saka ta ja ta suka haye sama don su keɓe saboda ‘yarta Maryam suna falon a zaune. Suna shiga ɗakin Mami, Ammi ta rungume ta tana sakin kuka ta ce, "Bilkisu, abu ya tabbata, Aminu aure zai yi ƙiri-ƙiri yau, tun asubar fari ya faɗa min. Na rasa abin da yake min daɗi, ya zan yi Bilkisu?" Mami ta kamo ta suka zauna ta rungume ta tana buga bayanta. Ta rasa mami za ta ce ganin Ammi a yanzu tana buƙatar lallashi da bata shawara mai kyau wadda za ta saka ta natsuwa. Zamewa a natse ta ce, "Hajiya ta, ina zuwa, bari na kawo miki ruwan sanyi ki sha sai mu yi magana." Ammi bata yi magana ba, bin mami take da kallo har ta fice daga ɗakin. To lokacin nan ne kiran Shatima ya shigo. Ammi tana gani ta ja tsaki ta ce, "Munafukai, an samu ƙananan yara ana ta zubar da girma." Lokacin da kiran Shatima na uku ya shigo, lokacin mami ta shigo da goran ruwan faro mai sanyi har raɓa yake. Ajiye goran ruwan ta yi da cup glass ɗin tana kallon wayar ta. Kiran yana dab da katsewa ta ɗauka tare da sallama. Shatima da tsaye amsa sallamar yana faɗin, "Sweetheart, barka da rana, ya kike? Ya baby na? Ina missing naku," ya faɗa yana sauke numfashi. Murmushi tai tana zama ta ce, "Lafiyar mu lau ni da baby. Ina baby? Wai rowar da kake min ne? Don Allah kwana nawa ko na kira ta bana samun ta. Please, tana lafiya kuwa?" Murmushi yayi yana kallon Kairi tare da zara yatsarsa a bakinta ya duko ya lashe lips ɗinta ya ɗago kanta ya manna mata wayar kunnenta yana manna bakinsa ɗayan kunnenta ya furta, "My sweet baby, ki nutsu, mami ce akan waya, okay?" ya faɗa yana jan ya bakinsa a kunnenta. Cikin murna tana lafewa jikinsa ta ce, "Assalamu alaikum sweet mami na, I miss you so much. Ina wuni, ya ƙannena?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah baby, ai na yi fushi kam kin wuni kin share ni, kin wani share ni kwana biyu, hope kina lafiya." Kairi ta janye jikinta daga na daddynta ta matsa gefe. Ya maido da jikinsa yana matse ta gam. Kairi ta yi lamo tana cewa, "Allah mami, wayan." Kairi ta yi lambo tana cewa, "Allah mami, waya na caji. Caji da ya ƙare sai ban saka ba. Mami su Suhaila yanzu suka tafi, ni ma na kusa dawowa wajen ki," ta faɗa tana kallon Shatima da hankalinsa wajen wayar.
Yana dannawa, fuskar shi ɗauke da murmushi. Mami daga can ta ce, "Ai dama za ki dawo, baby, amma ba yanzu ba kam." Kairi ta ce, "Wayyo mami, ni dai zan taho kafin ma auren ya Usman da Maryam." Mami ta ce, "Ba kya rabo da shirme, ba ni daddyn naki." Kairi ta ɗago tana kallonsa, ta kamo kunnensa ta saka masa wayar, tana kwantar da kanta ƙirjinsa. Wayar ya kai kunnensa yana shafa kan Kairi. A nutse ya ce, "Sweetheart, baki tafi wajen aiki ba ne yau?" Mami ta numfasa ta ce, "Wallahi yau ina hutawa, jiya ba har kusan magariba ina can. Ai na faɗa maka." Kai ya jinjina a nutse ya ce, "Ok, huta abinki, my sweetheart. Ya baby na?" Cikin ƙosawa da hira da shi haka kawai ta ɗan murmusa ta ce, "Ƙalau yake mai amo, ina da baki anjima zan taɓo ka, please." Murmushi ya ce, "Ok, bye, ki kular min da kanki da baby na, sai anjima." Mami ta ce, "Insha Allah, bye." Kiran ya katse yana ajiye wayar, ya ɗago Kairi ya sumbaci bakinta yana taɓa wuyanta da ɗan zafi ƙasa ƙasa ya mata magana kamar mai raɗa ya ce, "My baby, Kairin daddy, kina jin zazzaɓi ko?" Bakinta gaba ta ɗaga kanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Kuma da yunwa, daddy na, Allah goshina ya." Goshinta ya sumbata, ya zura hannunsa cikin rigarta yana shafa cikinta. Ya miƙar da ita ya ce, "Ok, mu je ki kwanta, za mu je restaurant, me kike son ci?" Ta faɗa yana janyo ta jikinsa yana sake shafa cikinta. Hankali ta ce, "Shawarma da tsire ina so, sweet daddy na." Dariya yayi yana ɗaukar takalar baby ya ce, "Mai bakin kwaɗayi, da kuma me kike so, my sweet baby?" Raɗa masa a kunnensa ta, "Daddy, su kaɗai nake so." A natse ya ce, "Ok, an gama, my baby." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.